Maƙocina ne yanzu. Wallahi duk lokacin da zai tafi aiki, zai tsaya mu yi magana da shi. Mutumin kirki ne, kuma maƙotanmu suna yabansa.
Kalli jama'ar kawai, ina ji a kaf arewacin Najeriya ba taɓa yin rasuwa da taɓa zakatan mutane ba, mai mulki ba, ba ɗan siyasa ba, a taɓa yi ba. Kaga dai yadda abin ya taɓa mutane, kowa jikinsa ya mutu.
Muna daɗa godewa Allah da yanda wayannan 'yan uwa namu, idan Allah ya kawo ƙarshen rayuwarsu, al'umma suke nuna mana alhini, sannan kuma muke ganin abubuwan da suke daɗa wato ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ganin mun zauna da al'umma lafiya.
Suna wani abin da nake tunawa, suna wasa da Abdul Gaya. Abdul yana cewa ka min laifi sai na rama. Aminu yana cewa ka yi haƙuri, ai na daina faɗa da mutane.
Mutum ne mai son addini, mutum ne mai son zaman lafiya.
Mun kaɗu sosai matuƙa da gaske, musamman saboda irin yanayin da mutuwar ta zo mana ko a jiyan ƙarfe 3 da wani abu. Shine mutum na ƙarshe da na saurari bayaninsa da ya turo. Ana ɗan tattauna dangane da abin da ya shafi gayyata da hukumar Hisba ta ƙara yi wa masana'antar shirya fina-finai na Kannywood.
Wallahi lokacin da aka gaya min na daɗe kafin na ɗago, kawai sai na fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Aminu mutumin kirki ne, mun maimaita na ƙara faɗa, Aminu mutumin kirki ne, ba shi da abokin faɗa, ba shi da abokin rigima.
Na daɗe ban ji mutuwa da ta girgiza ni irin wannan mutuwar ba a rayuwata. Ba a taɓa samun mutumin da aka mai cikowa irin ta bawan Allah nan ba.
Samun irinsa ba ko ina ba ne, sai mu ce Allah ji kansa, Allah gafarta masa, mun kuma ta mu tazo, Allah samu cika da imani.
Amma iya nasara da dace, wallahi allazi la ilaha illa huwa ya samu, saboda mutumin kirki ne.
Mutum ne mai shiga sabgan mutane, ga hidima ga addini, mutum ne mai son Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ya sani, kowa ya shaida masa.
Muna masa kyakkyawan fata cewa ya je a sa'a. Mutum ne mai kirki, mai son addini, mai ƙaunar Allah da manzansa da son kuma bayan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rasuwa ce wadda ta zo mana ce, rasuwa ce wadda ta tayar mana da hankali, rasuwa ce wadda muke cikin alhininta, rasuwa ce wadda ba za ta taɓa gushewa a cikin zuciyoyinmu da tarihin. Sai dai mu ce Allah ya ji kan Darakta Aminu S. Bono da gafara, Allah ya yafe masa, Allah Ubangiji ya sa aljanna ce masa.
Kike tunawa game da mu'amalar ku da shi a
Eh to, Darakta Aminu S. Bono, rayuwata ta a cikin Kano a cikin kuta take da shi gaskiya. Duk fejin da na buɗe a cikin littafin rayuwata a Kano ina ganin shi a ciki. Kuma ni dai ban san ɗan adam ajizi ne, amma dai ban san Aminu S. Bono da rigima ba. Ni abin da na sani, mutumin kirki ne, mutum ne mai son addini, mutum ne mai son iyaye, mutum ne mai son zaman lafiya, mutum ne mai son ya ga ya nemi halaliyarsa. Shi ne abin da na sani akan Aminu S.
Allah ya gafarta.
Allahumma amin.
Sunana Hamza Indabawa, mai da kowa suka sani, amma kuma da ɗauko ana kira na Haruna Aisha.
Ya kaji wannan rashi?
Ai babu shakka ni kiɗime wanda ne da na ga rasuwar bawan Allah. Lokacin da ake sanar da ni rasuwa tsakanin magariba da isha, ina karatun al'azaka, sai wani ɗan uwa a gefe sai ce ga wani ɗan uwan kuma an ce ya rasu a Facebook. To amma ni ban gamsu ba, sai da na hau midiyan mu, muna da social media a WhatsApp ana kiranta Kannywood Vanguard, da na hau sai na ga hotonsa har kala biyu. To nan na tabbatar da Allah ya masa rasuwa. Aminu darakta mutumin kirki ne, Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa yana aljanna. Babu shakka mun yi rashi, rashi babba. Allah ba iyalansa haƙuri, mu ma ƴan uwan abokan sana'a Allah ba mu haƙuri. Adam.
يا أرحم الراحمين فرج المسلمين. يا أرحم الراحمين فرج المسلمين. يا أرحم الراحمين فرج المسلمين.
Amin Allah, amin, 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 amin.
أجب دعانا يا مولانا، أجب دعانا وارحمنا يا الله.
Cikakken suna da kuma alaƙarka da shi marigayi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Najashi SB Jakara. Allah ya ji kan Aminu, Allah ya gafarta masa. Aminu ni na fara sa shi a fim. Suna da yawa wanda na fara sa. Ne farko wanda na fara sa shi tun yana yaro. Allah ya ji kansa. Allah ya gafarta masa. Allah ya sa huta.
Me za ka iya tunawa a rayuwar ayyukanku da shi?
Maƙocina ne. Maƙocina ne yanzu. Wallahi duk lokacin da zai tafi aiki, zai tsaya muyi magana. Yi magana da shi. Mutumin kirki ne kuma maƙotanmu suna yabonsa. Suna yabonsa. Kuma tun da ya taso muke aiki, wallahi ni ban san wani aibinsa ba. Ban san aibinsa ba, ni na fara sa shi aiki. Suna da yawa wanda na fara da su.
Allah ya gafarta masa. Ga wannan rashi da aka yi.
Alhamdulillah, kowa a wannan layin yake. Muna fatan Allah ya sa tasa ta kyau, Ubangiji Allah ya sa ta mu ta kyau haka. Rahman manzon Allah sa.
Matsayin ku na waɗanda kuka raini irin su marigayi, me za ka iya faɗa game da rayuwarsa?
Alhamdulillah, farkonsa alheri, tsakiyarsa alheri, ƙarshen sa ma kuma gashi mun gani alheri din. Haka ya rayu a cikin alheri, kuma ƙarshe duk wanda ya saurari abubuwan da ya ambata jiya a social media kafin tafiyarsa, yana miƙa saƙo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ƙaramin hanya ce wacce mun tabbatar cewa an dace ba, sai dai mai addu'a Allah ya ba mu irin tasu insha Allah.
Sunan ma?
Sunana Shu'aibu Musa Aljabbari. Ba abin da za mu ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma mu abin farin ciki ne a wajenmu, duk mai son Aminu ko mai ƙaunarsa ya ga irin sharafi da ɗaukaka da soyayyar manzon Allah ta jawo masa. Ba abin da za mu ce, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. ‘Yan uwansa da iyalansa Allah ya ba su haƙurin jure wannan rashi. Allah ya gafarta masa.
Amin, amin. Bismillah. Sunan ma?
Sunana Baba Ɗan Dawo.
To ya ka ji da wannan rashi da aka?
Gaskiya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya mun ji mutuwa da mun ji alhinin mutuwarsa wannan. Kusan yaya ne a wajena. Dan haifaffen Ɗan Dago ne, ni ma haifaffen Ɗan Dago ne. Alhamdulillah. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta ma, Allah ya kai rahama kabarinsa. Dan albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya alhamdulillah.
To Malam Rabiu Ali, ya ka ji da wannan rashi da aka?
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko shakka babu mutuwa dama ba daɗi gare ta ba, duk da dai ta zama wajibi. Kullu nafsin za'iqatul maut. Wannan duka musulmi sai yarda da haka, to amma ba ta da daɗi. Mun kaɗu sosai matuƙa da gaske, musamman saboda irin yanayin yadda mutuwa ta zo mana, irin kamar dai babu shiri, tunda ko a jiyan ƙarfe 3 da wani abu akwai group namu na Kannywood wanda muke dukan wani jigo yana cikinsa. Shine mutum na ƙarshe da na saurari bayaninsa da ya turo a cikin wannan group. Ana ɗan tattauna dangane da abin da ya shafi gayyata da hukumar Hisba ta ƙara yi wa masana'antar shirya fina-finai na Kannywood a karo na biyu bisa ƙa'idar da aka ɗauka. To shine mutum na ƙarshe da na saurari bayanansa, yana fahimtar da wasu dangane da al'amuran, har yana wasu nasiha dangane da wasu abubuwa da suka faru a masana'antar. Yana ta kiran Allah, yana gaya mutane cewar haka Allah yake ikonsa, yana yin al'amarinsa, ya ba wani ya hana wani, kuma ya ba wani kaɗan ya ba wani da yawa, ba dan ya fi son wancan ɗin ba, sai dan hikimarsa kawai. Yana harkurkurtar da al'umma kan cewa idan mutum ya ga bai samu abu dama ba rabansa ba ne, idan kuma ya samu dama can Allah ya riga ya rubuta masa. Wannan nasihar ko yanzu da na taho makabartan nan na ci gaba da sauraron ta. Tuna daga cikin mutanen da na ji a jiya, kawai na ɗaya gida ina zaune tare da matata, sai na ga an sanar da rasuwarsa, duk sai na ji abin wani iri, abin tashin hankali. Gaba ɗaya sai muka ji mun kasa samun nutsuwa. Na yi ta bibiya, in kira wannan in kira wancan, saboda kaɗuwa. Hakan ya sa har mutane suka riƙa cewa ai dogon suma ne, saboda kowa yana ganin an mu'amalance shi a ranar kuma ba a ji labarin wata rashin lafiya ba. Duk da dai akwai ɗan abu da yake damunsa tsawon lokaci, dama abin a tsaitsaye ne, tunda aka riga aka girma kowa ba ya rasa irin larurar da take damunsa. To kuma dai daga baya muka tabbatar da cewa Allah ya karɓi abinsa. Fatan mu dai Allah ya karɓi shahadarsa, Allah kuma ya ji kansa da rahama, ya gafarta masa zunubansa.
Amin, amin, mun gode.
Wannan rashi sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don haƙiƙa ni dai na daɗe ban ji mutuwa wacce ta taɓa ni irin ta wannan bawan Allah Aminu S. Bono ba, ko irin kyakkyawar alaƙa da take tsakanina da shi, gaskiya abin ya taɓa ni matuƙa. Sai dai masa addu'ar Ubangiji ya kyautata makwancinsa, ya sa ya huta, Allah ya sa can tafiya masa na mu kuma Allah ya kyautata namu zuwa.
Amin amin, mun gode. To, cikakken suna.
To, sunana Mustapha Yakubu, amma ana kirana da Mustapha Ɗaci Ƙofar Wambai. Ina ɗaya daga cikin 'yan Kannywood.
Ya kaji da wannan rashi da aka?
Wallahi lokacin da aka gaya min na daɗe kafin na ɗago. Kawai sai na fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Darakta sai dai mu ce Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, don mutum ne ga mu'amala da mutane, ya iya zama da al'umma. Da wuya ka ji ana rigima da shi. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya masa rahama, iyalansa Allah ya ba su haƙurin juriya, Allah ya jaddada rahama a gare shi. Shine saƙon da zan bayar.
Masha Allah. To, Malam Abdullahi Alhikima, ya kaji da wannan rashi?
To, abin da za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Lallai na ji kaɗuwa sosai na labarin rasuwar wannan abokin namu Malam Aminu S. Bono, musamman haɗuwanmu da shi ta ƙarshe yau kwana 10 da ya wuce mun haɗu a Jigawa Dutse. Suna wani abin da nake tunawa, suna wasa da Abdul Gaya. Abdul yana cewa ka min laifi sai na rama. Aminu yana cewa ka yi haƙuri, ai ni na daina faɗa da mutane. To wannan abubuwan har yanzu ina tunawa, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya masa rahama, ya gafarta masa, mu kuma tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Lalle Aminu mutum ne wanda ya samu shaida wajen ma'amala, mutum ne mai haƙuri, mai kirki, mai kawaici. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe kamar yadda muke da samun tabbacin cewa insha Allahu, insha Allahu halayensa na ƙwarai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai duba wannan a karɓi bakuncinsa. Allah kuma ya sa yadda ya cika da shahada, mu ma Allah ya sa mu samu irin wannan. Assalamu alaikum.
Ya Allah. Baban Nura, me za ka bayyana game da shi marigayi Aminu S. Bono?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A hakika marigayi Aminu S. Bono mutumin kirki ne, bai da abokin faɗa, ga faran-faran da al'umma. Ban taɓa cin an ce ga abokin faɗansa ba. Yana da kirki matuƙa gaya, sai dai mu ce Allah ya gafarta masa, Allah ya kyauta namu zuwa, Allah ya ji kan Aminu.
Umar Yuke, me za ka bayyana game da rayuwarku da shi marigayi Aminu S. Bono?
Aminu S. Bono mutumin kirki ne, duba da yadda nake da yawan production ban taɓa aiki da shi ba, amma in ya ganka muka haɗu sai girmama ka, ku yi magana ta mutunci, in waye ma ko a waya kuke da shi sai kaga kamar rusuna maka yake. Sai mu ce Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa in tamu ta zo mu cika da imani.
To, mun gode. To, cikakken suna.
Sunana Lawan Abubakar. Muna alhinin wannan rashi da muka yi na ɗan uwanmu Aminu S. Bono. Mutumin kirki, mun daɗe muna mu'amala ta wannan harka da shi. Muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa.
Sunana Sani Ɗahir Yakasai, MD Hikima Multimedia. Mun zo gurin jana'izar Malam Aminu S. Bono da fatan Allah ya kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa huta. Mutumin kirki ne kuma ya tafi da kirkinsa, muna masa fatan Allah ya sa yana aljanna firdausi. Aminu ba za mu manta da shi ba. Aminu mutumin kirki ne, mun maimaita na ƙara faɗa, Aminu mutumin kirki ne, ba shi da abokin faɗa, ba shi da abokin rigima. Da fatan Allah kafin zuwansa Allah ya sa ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da zuwansa. Na gode.
Masha Allah. To, cikakken suna.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ali Gumzak, ɗaya daga cikin masu bayar da umarni a wannan masana'anta.
Ya kaji da wannan rashi da aka?
To, alhamdulillah za a ce, saboda dama duk mai rai da ya mamaci ne. So duk wanda ya rasu kuma sai dai kai masa fatan gafara da rahama. Malam Aminu muna roƙa masa gafara, Allah ya masa gafara, ya masa rahama. Kyawawan ɗabi'unsa kuma da halayensa Allah ka tashe shi da su. Wannan shi ne.
Malam Nazifi Asnanic, ya kaji da wannan rashi?
Allah ya ji kan Aminu, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa aljanna makoma. Ubangiji Allah in tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jiya dai muka samu rasuwar wannan bawan Allah, kuma muna alhini, sannan muna fatan Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Allah ya sa ya huta, Allah ya kuma ba 'yan uwansa da iyalansa haƙurin rashinsa.
Allah. To Zaki, ya kaji da wannan rashi?
Kai, wannan mutuwa al'amari ne babba wanda gaskiya ba za mu iya manta da shi ba. Ubangiji dai Allah ya yafe masa, Allah ya haskaka kabarinsa. Ubangiji ya yafe masa dukan kurakuransa, Allah ya ji kansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau mun tashi da babban rashi. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ji kan darakta, ya gafarta mai, ya sa aljanna makomarsa. Darakta ya nuna mana ƙauna, Allah ya gafarta mai, Allah ji kansa, halinsa na gari ya bi shi.
To, me za ka bayyana game da wannan rashi?
To, ni dai ba zan iya cewa komai ba sai dai in ce Allah ya ji kan darakta, saboda darakta abokina ne kuma aminina ne. Allah ya yafe masa kurakuransa.
Me za ka bayyana game da wannan rashi?
To Ubangiji Allah, mu dai muna fatan Ubangiji Allah gafarta masa, mu ma in tamu ta zo Ubangiji Allah sa mu cika da imani. Shi ne fatan mu kawai.
Me za ka bayyana game da
Assalamu alaikum, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. To wannan rasuwa da aka yi, Ubangijin Allah ya gafarta mishi, Allah sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Assalamu alaikum.
Ya ka ji da wannan rashi da aka yi?
To, ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ya fi mu san shi, shi ya karɓe shi. Ubangiji Allah ya sada shi da annabin rahama, in tamu ta zo Allah sa mu cika da imani.
Mun gode. Me za ka bayyana kan wannan rashi da aka yi na?
To, ni dai abin da zan ce akan Aminu, Ubangiji Allah kai rahama kabarinsa, mu ma in tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani.
Ya ka ji da wannan rashi da aka yi na darakta?
To abu ne wanda za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna addu'a Allah ya ji kan Aminu, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Lalle mun yi rashi babba, amma insha Allahu yana cikin ni'ima in Allah yadda.
Masha Allah.
Wallahi ina makabarta.
To, ya ka ji da wannan rashi da aka yi na darakta S Bono?
To rashi dai ba abin da za mu iya cewa sai dai godiya ga Ubangiji. Saboda mun yi rashi matuƙa wanda ba mu san yaushe za mu maye gurbin wannan bawan Allah da muka rasa ba a yanzu.
Malam Babala ya ce ya ka ji da wannan rashi da aka yi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. In ka ce ma za ka faɗi ya kaji ba zai kwatanta ba. Ɗan uwa ne da ake tare shekara da shekaru, an zama ɗaya, Allah ya haɗa, ba a taɓa samun matsala ba, komai zumunci na rayuwa da komai ana yi. Lokaci ɗaya Allah ya ɗauke shi. To ka san ka ce ma za ka faɗi yadda ka ji ma ba zai masaltu ba. Fatan mu kawai abin da yake buƙata duk mai ƙaunarsa sai dai ya bi shi da addu'a daga ranar yau har zuwa ranar da Allah mu ma zai ɗauki ranmu. Fatan mu Ubangiji Allah ya masa rahama, ya kyautata kwanciyar kabarin Aminu, ya sa aljanna makomarsa, Allah ya sa lahirarsa tafi duniyarsa kyau, Allah ya shafa kurakuransa, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani.
Me za ka iya tunawa a rayuwarku da marigayi darakta?
Kai, Aminu mutumin kirki ne, mutumin kirki ne, mutumin kirki ne. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa.
So, Malam Nazir Adam Salihi, me za ka ce game da wannan rashi da aka tabba?
So abin da zan ce shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masana'anta tamu ta yi babbar rashi domin samun mutane irin su Aminu, mutanen kirki, mutanen arziki, masu mu'amala wanda kowa ya shaidarsa, masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, samun irinsa ba ko ina ba ne. Sai dai mu ce Allah ji kansa, Allah gafarta masa, mun kuma tamu ta zo Allah sa mu cika da imani.
To, Malam Shehu Hassan Kano, ga wannan rashi da aka yi, me za ka bayyana wa?
To, Aminu S. Bono, duk abin da za mu faɗa a game da shi, shaida dai ta nuna mana mu abokan sana'arsa mun ga irin yadda makwabtansa suka taya mu gurin jana'izarsa kuma har aka kai ga kawo shi. Allah ya gafarta mishi, Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya yafe mishi, mu kuma Allah ya kyauta namu zuwa.
To, me za ka bayyana kan wannan rashi?
To, mu dai abin da za mu ce muna alhini kuma muna addu'a tare da fatan Allah masa rahama. Aminu mutum ne gaskiya mai mu'amala. Duk wani abu da za ku yi da Aminu ba za ka ga ɓacin ransa ba. Yana da ba da kowa, yana mu'amala da kowa yadda ya kamata. Muna masa addu'a Ubangiji Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa can tafuna.
Ya ka ji da wannan rashi da aka yi?
To wannan rashi dai na dukkan musulmi ne baki ɗaya. Kuma muna yi masa fatan Allah ya ji kansa, shaidar mutane ita ce shaidar Allah. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta.
Ya ka ji da wannan rashi da aka yi?
To wannan rashi ya zo bakatantan, babu yadda za mu yi da shi. Kuma masana'antar Kannywood ta yi rashi babba wanda ba za a iya mai da gurbinsa ba. Dan Aminu daban ne, Aminu daban ne a cikin al'umma, Aminu daban ne a cikin masana'antar Kannywood, Aminu halinsa daban ne.
Mu'amalarsa daban ce wanda ba za mu iya mai da gurbinsa ba. Ba abin da za mu ce wa Allah sai dai Allah ya ji kansa, Allah ya kyautata bayansa, Allah ya kula da bayansa saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kawu na Lagos, me za ka bayyana game da rayuwar darakta?
Darakta babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji ya gafarta masa, domin darakta mutumin arziki ne. Duk gabaki ɗaya kamar wane ma a gurinmu, duk yayyanmu, saboda tare suke mu'amala sosai, kuma kowa zaka ji abinsa na arziki yake faɗa a mu'amalance. Saboda haka babu abin da za mu ce da Aminu, wane a gare mu kuma mutumin arziki, ba inda zaka ji ya ce yau ga abokin faɗansa. Allah Ubangiji ya gafarta masa, ya sa ya huta, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ya ji gan Aminu, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, halinsa na gari ya bi shi, Allah ya sa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi bakuncinsa. Wassalamu alaikum.
Me za ka bayyana kan wannan rashi da aka
To, assalamu alaikum. Allah sa ya huta, Allah sa kuma mu mu cika da imani. Kwarai da gaske yana da kirki sosai wallahi, Allah sa ya huta.
Ga wannan rashi da aka yi, me za ka bayyana?
To, Aminu sai dai mu masa addu'a, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahama, ya gafarta masa. Amma iya nasara da dace, wallahi allazi la ilaha illa huwa ya samu. Saboda mutumin kirki ne. Kuma dama jama'a su suke ba da shaidan mutum. To wallahi duk nan da ka gansu ba wanda ba zai ba da shaidarsa ta alheri ba. Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makoma ce, Allah ya sa manzon Allah ya san da zuwansa. Kurakuran da yawa rabbus samawati Allah Ubangiji ya yafe masa saboda arzikin shugaban halitta annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ji kan Amin, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta.
Yawa, na gode. To, me za ka bayyana kan wannan rashi?
To, ni dai a matsayina na ɗan uwansa musulmi da kuma abokanan aikinmu, ba abin da zan ce da shi sai dai Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Kuma dukkanin wanda ya zo wannan guri ya taya mu jaje da wannan rasuwa nasa, Ubangiji Allah ya koma da kowa gida lafiya. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Allah kuma mu ma ya sa namu in ta zo ya sa mu cika da imani. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Illallah Muhammad Rasulullah.
Malam Aminu Saira, ya kaji da wannan rashi da aka yi?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A madadinmu muna miƙa ta'aziyya ga iyalin wannan mamaci, kuma ba abin da za mu iya cewa a kansa illa Ubangiji Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya masa rahama. Ku kanku zuwan nan ya tabbatar muku da cewa marigayi Aminu S. Bono mutumin kirki ne, ya zauna da mutane lafiya, ba shi da hayaniya, mutum ne mai haƙuri. Duk irin abin da kai masa lokaci ba ya riƙo, ba ruwansa. Mutum ne mai shiga sabgan mutane, ga hidima ga addini, mutum ne mai son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya sani, kowa ya shaida masa. Ubangiji Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya rahamshe shi. Mu kuma da muke tare da shi, Allah ya ba mu haƙurin juriya, iyalansa kuma Allah ya kyautata bayansu, Allah ya tayyaba zuri'arsa. Duk wanda suka zo wannan ta'aziyya, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah mai da kowa gida lafiya. In tamu ta zo mu kuma Allah ya sa mu cika da imani.
Mun gode. Me za ka bayyana game da wannan rashi da aka yi?
To gaskiya dai mun yi babban rashi, mun yi babban rashi, mun yi babban rashi. Allah ya ji kan Aminu, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta.
Amin, amin, amin. To, Alhaji Disheshi, ga wannan rashi da aka yi, me za ka bayyana?
Duk mai rai dole zai ɗanɗani zafin mutuwa. Muna masa addu'a da fatan alkhairi.
Allah ya sa ya huta, Allah ya kyauta namu bayan nasu. Shi ne kawai abu da zan iya cewa.
Me za ka iya tuna a rayuwarku da shi?
Mutumin kirki ne ƙwarai, kuma ku da gani kun san ya cika mutumin kirki. Shi mutum mumini ana gane shi ne ta lokacin da ya rasu da kuma me mutane suke faɗa a kan shi. Tabbas ya yi sa'ar rayuwa, ya yi kuma sa'ar mutuwa da yardar Allah. Sai dai Allah ya kyauta namu bayan nasa.
Amin amin. To Malam Aminu Sharif, me za ka bayyana kan wannan rashi da aka yi?
Alhamdulillah, muna masa kyakkyawan fata cewa ya je a sa'a. Mutum ne mai kirki, mai son addini, mai ƙaunar Allah da manzansa da son kuma bayan Allah. Muna kyautata masa zato, Allah sa ya je a sa'a, Allah ya masa rahama ya gafarta masa. Mu kuma Allah ya kyauta namu zuwa. Masha Allah.
Na gode.
Assalamu alaikum. Wannan gaskiya babban rashi ne ba ma ga masana'anta ba, ga al'umma gabaki ɗaya. Sabida Malam Aminu mutumin kirki ne wanda duk inda ya zauna yakan sa mutane farin ciki. Sannan kuma mutum ne wanda yake da barkwanci, wanda baya fushi, ko da ya fushin ma ba wuya ya sauko. Mai ƙoƙari ya ga cewa al'umma kansa sun haɗu, baya son rigima. Gaskiya mun yi babban rashi.
Allah ya gafarta masa. Mun gode. Me za ka bayyana kan wannan rashi da aka
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan Malam Aminu S Bono domin mutumin kirki ne. Kannywood ta yi babban rashi na rashinsa, kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya ji kanshi, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna firdaus ce makoma a gare shi. Dan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya masa.
yi? Yawa, mun gode.
To gaskiya babban rashi, ni na daɗe ban ji mutuwar da ta girgiza ni irin wannan karin ba. Saboda ni daman tare muka yi makaranta da shi sakandare, Aminu Kano Commercial College, yana jiniyo na a lokacin. So mun shaƙu da shi, kuma yau kwana 2 ma muna tare da shi akan wani tattaunawa da muka yi. Wallahi lokacin da na ji mutuwarsa, na daɗe ban ji mutuwa da ta girgiza ni irin wannan mutuwar ba a rayuwata. Allah ya ji kan Aminu, Allah ya gafarta masa. Duk wanda zai magana a kansa mutumin kirki ne. A harkar Kannywood wallahi ban taɓa ji an ce ga abokin faɗansa ba. Don haka a Kannywood ma wannan wani aya ce Allah ya saukan mana. Ba a taɓa samun mutumin da aka mai cikowa irin ta bawan Allah nan ba. Muna kyautata samun zato da abubuwansa da yake yi zaka ga harka ce ta manzan Allah. To Allah muna kyauta zaton yana tare da shi. Mu kuma in tamu ta zo Allah ya samu cika da imani.
Mun gode. To Malam Alhassan Kwalle, a matsayinka na shugaban jarumai kuma ɗaya daga cikin dattijai na wannan masana'anta, ya kaji da wannan rashi?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna mika ta'aziyar mu ga dukkanin daukacin yan uwa da abokan arziki na nesa da na kusa bisa rasuwar wannan dan uwa namu. Ni Aminu Sirajo Bono, ina ganin in kowa zai ce wani abu baya ga yan uwansa bayana ne, tunda ko da ya shigo harkar nan tare muke da shi, a wajena ya samu training ya renu har kuma Allah ya kai shi ga wannan matsayi. Kuma a zaman da muka yi da shi, shi dai Malam Aminu ba shi da wani abokin rigima. Kuma har kullum muna daɗa godewa Allah da yanda wayannan 'yan uwa namu idan Allah ya kawo ƙarshen rayuwarsu al'umma suke nuna mana alhini, sannan kuma muke ganin abubuwan da suke daɗa wato ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ganin mun zauna da al'umma lafiya. Muna addu'a Ubangiji Allah ji kan Aminu, Allah ya gafarta masa. Mu kuma muna roƙon Allah ya ci gaba da kare mutuncinmu da na addininmu. Allah idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Malam Sunusi ɗan yaro, ya kaji da wannan rashi da aka
Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah, Allah dai ya sa Aminu ya yi kyakkyawar cikawa. An ce hayyarsa yana la ilaha illallah da ciwonsa da rasuwarsa kai shaida ne. Gaba ɗaya bai wuce wasu mintuna da za shi sa abin ya taɓa mutane. Allah ya gafarta wa Malam Aminu, Allah ya gafarta masa. Aminu mutumin kirki ne. Kalli jama'ar kawai, ina ji a kaf arewacin Najeriya ba taɓa yin rasuwa da ya taɓa zakatan mutane ba, mai mulki ba, ba ɗan siyasa ba, a taɓa yi ba. Kaga dai yadda abin ya taɓa mutane, kowa jikinsa ya mutu. Allah ya gafarta Malam Aminu, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta.
Baba, ya kaji da wannan rashi?
Sunana Alhaji Garba ɗan daga Lokan Gawo.
Ni yaya ne akan Alhaji a wajen Alhaji Aminu. Babansa Alhaji Siraja uba ne a wajenmu. Alhaji Aminu mutumin kirki ne, Allah ya gafarta masa. Mutum ne mai zumunci. Ko bai kwana 4 sai da shigo lokacin muna. Muka gaisa da shi. Ita gaisa da jama'a, shi ban kwana muka yi, Allah ya gafarta masa. Allah ya rahmata masa.
Ya kaji da wannan rashi?
Ba abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa ya san Aminu S Bono mutumin kirki ne. Ba za ka taɓa jin wai yau Aminu yana rigima da wannan ko yana rigima da wancan ba. Kullum a daidaito yake. Ko da ya ji kuna da gaba da wani, shi zai nemi yanda zai iya sulhunta ku. Ba abin da za mu ce sai dai mu yi fatan Allah Ubangiji ya sa can tafi nan. Allah ya sa aljanna makoma, in tamu ta zo kuma Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ji kan Aminu, Allah ya ji kan shi, Allah ya duba maraicinsa dan darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika mun shiga ɗimuwa da tashin hankali labarin wannan rasuwa ta Malam Aminu. Sai dai mu ce ba abin da muka iya cewa, sai dai mu ce Allah ya ji kansa ya masa rahama. In ta mu ta zo Allah ya kyauta namu zuwa ya masa gafara. Domin gaskiya wannan rasuwa babban rashi ne, domin Malam Aminu mutum ne mutumin kirki mai kyakkyawan mu'amala da kowa, ga ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kowa shaidar da yake masa kenan a wannan waje. Mutane da yawa ba abin da za su faɗa suka buɗe baki za su faɗi magana a kansa sai abubuwa kyawawa. Ubangiji Allah ya ba mu irin tasa, Allah ya kyautata namu zuwan, Allah ya masa rahama.
Sunana Usman Agas, shugaban kamfanin Halidu a News. To, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aminu mutum ne na mutane, kuma ita kanta wannan masana'antar tamu da ma iyalansa da wasu abokan mu'amalarsa ba ƙaramin rashi aka yi. An yi wa ita kanta wannan masana'antar rashi da abokan mu'amalarsa da iyalansa, saboda mutum ne na mutane, mutum ne wanda ba shi da abokin haɗa, kuma mutum ne wanda yake son zaman lafiya da ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ɗauki, Allah ya rahamce. A masana'antar ta yi babbar
Ya kaji da wannan rashi da aka
Rashi sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aminu tafiyarsa gurbi ne aka rasa wanda maye shi sai lokacin da Allah ya yi. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ba mu hakurin rashin shi da yan uwa gabaki ɗaya. Ubangiji Allah masa rahama, Allah sa ya huta.
Abubakar Isa ɗan da
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta. Kuma sai babban rashi muka yi shi. Allah ya masa rahama, ya gafarta masa. Babban rashi ne wanda ba za mu iya manta har mu mata mu. Wallahi.
Matsayin ku na uwa me kuke tunawa game da rayuwa?
Eh to gaskiya ni ina iya tuna Aminu a matsayinsa na mutumin kirki, dan uwa ne gare ni kuma aboki. Tun muna yara muka taso har muka girma. Komai tare muka yi, ƙwallon ƙafa tare muka yi, makaranta tare muka yi, har Allah ya sa aka girma kuma kowa ya kama sana'arsa. Ko da yaushe muna waya da Aminu. Ba na iya manta irin yadda kalan yadda muke gaisuwa da shi, daga ni sai shi muke yi tun muna yara har yanzu, har yau, har gobe. Makon da ya wuce ma muka yi irin wannan gaisuwa tare da shi, ban sani ba ashe sallama muke yi ni masa.
Allah ya masa rahama. Allah ya gafarta.
Eh, gaskiya na ji mutuwarsa sosai saboda yana zuwa boutique ɗina siyayya. Zai zo ya sai da jari 100 to sa baya ajiye baya ofis ɗinsa. Gaskiya na ji mutuwarsa sosai, mutuwarsa ta dame ni saboda last chat ɗin mu bai fi kwana 2 ba yake ce min Allah ya daina sana ya ga na ɗora Aminu a status in Allah ya yarda zan zo.
Ina nan gefen makabarta. Eh zan ɗan dagon zan tafi, kai kana can?
Shi ne last chat ɗin mu.
Ok, kana ɗan dagon ne?
Allah ya yafe masa, Allah ya kyauta namu zuwa. Sunana Usama Lagos, jarumi a masana'antar Kannywood.
Ok, to wajen makarantar firamare za ka
To gaskiya wannan rashi ne babba da ba za mu taɓa iya mantawa ba idan aka yi la'akari da yadda tasirin shi cikin al'umma da matasa. Mutum ne mai son mutane wanda kuma akwai wani abu da yake yawan yi mana na rashin saba alkawari a yanayin aikinmu. Duk lokacin da ka gayyace shi ko baya gari zai ce ma bai gari, amma yana dawowa zai zo, kuma in an ya dawo din zai zo. Saboda ni ya mun haka ba su ɗaya ba su biyu ba, shi yasa wannan rasuwar nashi gaskiya ya taɓa mu sosai. Sai dai mu ce Allah ya ji kanshi, abin da ya bari Allah ya dubar mashi.
Me za ka bayyana kan wannan rashi da aka yi?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Suna Umar. Gaskiya babban rashi. Ni da ba masana'antar Kannywood nake ba, ko da yaushe dai muna tare da shi dai da aiki a Ɗorayi. Gaskiya lokacin da aka gaya min mutuwarsa, kuma na duba a Facebook na gani, na shiga tashin hankali sosai. Sai dai Ubangiji mu ce Allah ya jikansa ya gafarta masa, Allah ya sa kusa kafuna. Mu kuma tamu in ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Sosai.
وأسروا قولكم أو جهروا فيه إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو.